Amma yau da ka yi bulala kuma wata matsala ta samu, da ka ce a kashe kuma wata matsala ta samu. Bale kashi dai baka da hujja, dole sai an kai ma gwamna ya sa hannu, shi kuma bai sawa, ba zai sa ba. To kaga matsalolin shari'a suna da matsaloli da dama-daman gaske. To ga mu muna siyasa, amma muna siyasa don me? Don abincin yau mu da arzikinmu na yau da kullum kawai, amma ba mu yi don shari'a. Ba mu zaɓe mu ce sai an yi muna shari'a Allah domin a tsalkake mu kamin mu mutu, a hana zamba, a hana ƙarya, a hana rashawa da cin hanci. Barawo a kace mishi hannu, mai zina a yi mishi bulala, ko mai shan giya a yi mishi bulala. Wannan su ne shari'o'i. Wani lokaci an fara waɗannan, amma ba a jima ba kuma sai suka ƙare. Misali, a Zamfara an yi, a Kebbi an yi, a Sokoto an yi, a Neja an yi, amma kuma yau sai dai labarin gada muke yi, ba iya zartarwa. Ta amma kuma muka yi tsaye ana iya yi kuma ana iya zartarwa. Ai ƙasashe ne na musulmi ko? Daular Usmaniya ce, daular Shehu Usman ce, daula ce ta musulunci. Ana gudanar da musulunci 100% a lokacinsa. Kuma nan mu muna cikin yankin wa? Abdullahi Mai Gwandu, ko ba cikin Gwandu muke ba, amma garin Abdulsalami na Gimbana ko? To duk garuruwa ne na shari'ar musulunci, duka shari'a ce ta musulunci, amma ba aiki da ita yanzu. Da waɗannan abubuwan rashawa da cin hanci da duk sun kau, babu su. Zinace-zinace da ɓatanci, sace-sace da duk ya kau inda ana shari'a. Domin misali, da an yanke hannun ɓarawo, shi kan shi ya san, kowa gane shi ya san ɓarawo yake, da hannu biyu yake ɗauke-ɗauke, to an ƙare gudan, kaga bai iya da ɗaya. In ya koma kuma sai a yanke ɗayan, da me zai sata? In ya sake sai a yanke ta ƙafa, in ya sake sai a yanke ƙafa guda huɗu, duka haka za a yi mishi, bai da hannu, bai da ƙawahu guda biyu. Shine hukuncin sa a shari'a musulunci. Kaga da akwai shari'a, da gaskiya muke so, da mun yi shari'a. Sai nan su 'yan fashin daji hukuncin su kisa ne, bugat ne su, bugat ne, in ta'adda ne. Abinda hukuncin su a shari'a musulunci shine a kakkashe su inda an samu iko a kansu, sai wanda ya tuba min qabli an taqduru alai. In ya tuba kamin a samu iko a kama shi, to alhamdulillah, babu damuwa. In ya tuba ya bi Allah, shikenan, sai a bar shi kamin a samu iko. Amma an samu iko a kan shi, kashe shi ake yi, shi a hukuncin sa a shari'a musulunci. To kaga da ana kashewa, da mutane ba su shiga wannan hada-hadar kasuwanci ba, kasuwancin jeji ko, tunda suna kashewa, hukuncin kuma kowa kashe a kashe shi. Sannan suna zinace-zinace da matan da sun ka kama. To kaga inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw yunfaw min al ard aw tuqatta aydihim min khilafin aw yunfaw min al ard. Kaga wa yas'una fil ardi fasadan, fasadi kawai suke batawa, suke yaɗawa a bayan ƙasa. Da hukuncin shine a kakkashe su ko kuma a yayyanke su, a dace hannun dama, a dace kawa hauni, a yi crucifying nasu, a kakkashe su, shine hukunci. To da ana yi, to da irin waɗannan abubuwan ba su faru ba, da ba su faruwa. Kowa yana jin tsoro, ai kowa yana son ya rayu. Ina gaya ma gaskiya, kowa yana son ya rayu. To ya aka rasar da shi, gobe ba mai wani bai, in ma ya jimre ya yi sai a rasar da shi, gobe wani bai, in ya jimre ya shi ma sai a kashe shi, har a waye gari ba kowa. In dai ana tabawa ɗaya, biyu, uku, to za a waye gari ba kowa. To sai mu ce laihin wa? Laihin hukuma. To irin wannan da ƙasashe na addinin musulunci, su ƙasashen addinin musulunci suna da hanyoyi da dama. Misali, a ce Saudiya suna da ƙarfin tsaro sosai, ba wata ƙungiya ta 'yan ta'adda za ta iya rinjayarsu, saboda ma'aikatanta Tana ba su haƙƙinsu da ya kamace su, sannan ta sai musu kayan aiki sosai, sannan in sun mutu ko an kashe su tana kula da bayansu sosai 100%. Waya bai kaga mu a nan babu, kowa yana jin tsoron an kashe shi, an kashe shi gabansa. To me ya fi gwamnatin musulunci? Babu shi. Saboda haka ma'aikaci kansa ya ji tsoro ya ce bai zuwa, ya ce bai da makami irin nasu. Kuma gaskiya ne, wani makamin da kake gani gare su kasa ma'aikaci bai da iri ne. To ko shi ya je kashe shi za a yi, tunda makamin shi makaminsu ya fi ƙarfin nashi. To ya zai yi? To amma kuma in ana so ana iya magance, sai a sai maganin da makamin da ya wuce nasu ɗin, tunda gwamnati ce, wancan kuma individuals ne, rebels ne, in ta'adda ne. Ai gwamnati ta fi ƙarfin kowa, ta fi kowa kuɗi. Shi ba sai ya yi sata ya ɗaure mutum ya ce a kawo kuɗin, in an kawo kuɗin ya je ya sai makami da su, ya sai abinci, ya sai man fetur. To ita gwamnati tana da dubban dubata, millions of abin da ake bashi. Su kaga in ta gyara ma'aikatanta, ma'aikata za su iya komi. Tabbas muna da ma'aikata masu ƙarfin zuciya a Najeriya, kai a Afirka kowa ya sani. Amma ya za su yi ba a tallafa musu ba, sai je a kakkashe su, ga matansu ga 'ya'yansu? Ba zai yi haka ba, ba mai kula da su, kaga babu mai. So da haka har yanzu dole laifin nan na hukuma ne. In taso suna haɗawa da gama gari su, kamar yadda na fara bayanin cewa da su irin Saudiya ne, suna haɗawa da malamai, malamai suna kamfen sosai, suna tsoratar da 'yan ta'adda, suna tsoratar da mutane masu ba su goyon baya, masu haɗa kai da su, informant misali. Ana wa'azi sosai, ana gaya musu makoman informant, domin shi ma ɗan ta'adda ne. Ita za ta haɗa da malamai, ba ta wadata da ƙarfinta ita ɗai, duk da tana da shi, amma tana haɗa da malamai a ci gaba da wa'azi, a kira su, a kira informant nasu, su ma a kira su ga Allah. In sun kiya shi kenan sa'a ta samu, domin su azzalumai ne, Allah kuma ba zai taimaki azzalumi ba. To kaga wani yana yi bai sani ba, in ya ji wa'azi sai ya bari. To aka yi haka, aka kama, gwamnati ta kama, malamai suka kama, aka sai ma ma'aikata makamai, za a samu nasarar duk abubuwan nan. Ko da ake wayo gari wani lokaci babu, sun tafi, amma kuma gyara zai zo insha Allah. Ko da yanzu ba a yi ba, wani lokaci za a samu masu yi. Ai ta gaskiya guda ɗaya ce, saboda ko ka rufe kanka an tsare ka, to fitowa za kai shi a daɗin mulki. Duk yadda kake da tsaro, to watan wata rana sai an waye gari ba kowa, kowa kyamarka yake. Ka dawo gida ka zauna ɗai da kowa. Kuma ga suna ana gani ko wanda suke zama wuraren madafun iko masu girma, ko na jiha ko na ƙasa baki da ina suke? Sai dai wanda ake yi yanzu a sama, ko waɗancan babu su, ba a komi da su. Sai an taya tuna a ce wani an yi kaza da shi, ya yi zama kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, shi kenan wannan ta wuce. Da saboda haka waɗanda suke ci su yi gyara, su ma za su zama kamar yadda na gaban suka zama, haka su ma za su zama. Saboda haka a gyara ma al'umma a tsaronta, lafiyarta, zaman lafiyarta, haɗin kanta, duka wannan wajibin hukuma ne. Allah ya kama muna. To muna bayani akan wanka ne, muka ce wanka yana wajaba saboda abu biyu: in mani ya fita, ko kuma an samu shigar kuidun namiji a cikin fajarin mace, to wannan ya wajabta mi? Ya wajabta wanka. Aw qadriha, ko kuma gwargwadon iya kuidun ya shiga cikin fajarin mace, shi ma wanka ya wajaba. Sawa'un ko mace ne ko namiji ne fa, mutum ya yi wuluj ilaj, dole ne ya yi wanka. Ɗan luwaɗi shi ma wajibi ne ya yi wankan janaba, shi ma ya yi janaba dole ne. Ko da mataccen dabba ko mataccen mutum ka sadu da shi ka yi ilaji, to wajibi ne ka yi wanka. Ko matacce ne ko dabba ce ko kare ne kamar Turawa, dole ne a yi wanka inda aka samu ilaji. Mun gane ko? Kuma aka samu fitar mani, su ne abubuwa guda biyu, to wanka ya wajaba. Shi ne ya ce fi farjin, a cikin kowane farji ne.
Kaga bai iyakance kowane farjin, ko na mutum ko na dabba ko na mace ko na mace ko namiji, kawai yan luwaɗi kenan, wanka wajibi ne gare su. Wa in kana ghaira baligi lam yalzamha, idan wanda ya ilaji ba wajibi ba ne, mace ta aza namiji yaro jinjiri akan kanta, ta sa al'aurarsa cikin al'aurarta, to shi yaron ba wajibi ne ya wanka ba, amma ita wajiba ce ta yi wanka, ita gare ta wajibi ne. Illa an tunzila aw yakuna murahika, sai dai in ta yi maniyi ko kuma ya kasance yaro ne ya zama murahiki, ya ta sama balaga, irin yaro kurciya ta fara fita, balaga ta fara shiga, sauti ya fara canji, yanayin balaga dai yana kankama a jikinsa, to wannan wanka ya wajaba gare shi. Wa hal yu'mar bihi tamrinan, ko kuma mala ya ce in ya kasance shi murahiki ne, shin shi murahiki da yake bai ida balaga ba, su kuma ayyukan shari'a suna zama wajibi ga mutum da ya balaga, to ana horon shi yayi wanka domin a koyar da shi tun yanzu, a sanar da shi ya saba, ko ba za a hore shi ba? Ƙaulan, an yi magana biyu, wasu sun ce za a hore shi, wasu sun ce a ai bai balaga ba, ayyukan addini ba su zama wajibi gare shi ba, ko ba a gaya mishi ba ba komai. To amma magana mafi zama ingantacciya shine a hore shi da yayi wanka, a hore shi dan sun yanzu ya san abin da ke wajabta wanka da abin da baya wajabta wanka tun yanzu. Walau azal aw wati'a bayna al-fahzaini fa sabaqa al-ma'u ila farjiha fa anzalat aw iltazzat lazimaha. To da a ce ita shi namiji azal, wato ya sadu da mace misali, ya shigar da al'aurarsa cikin al'aurarta, kawai sai ya fito waje, ya pulling out, ya fita, ko kuma wata bainal fahzaini, ko kuma ya sadu da ita tsakanin cinanta, a cinyarta ba a cikin al'aurarta ba, cinyarta tsakanin ƙafafunta biyu manya, to anan ya sadu da ita. Fasabaqa al-ma'u ila farjiha, sai ruwan maniyin shi ya fito kuma ya tsalga sai cikin al'aurata da ya sadu. Fa anzalat, ita kuma da maniyin ya shiga cikin al'aurata sai ita ma sai ta yi maniyi, sai ta yi inzali. Aw iltazzat, ko ta ji daɗi, lazimaha, wanka ya wajaba gare ta. Mun gane? To wannan shi ake kira fiqhu, shine ake kira fiqhu. Idan mutum ya sadu da mace sai ya fita ya cire, ko kuma ya tsakanin ƙafafunta ya sadu da ita, amma shi ya yi inzali, kawai da ya saki maniyin nashi sai ya shiga cikin al'aurata, ita kuma daga shiga sai ya shigo cikin, sai ta yi, ita ma sai ta yi maniyi, ko kuma ta samu jin daɗi sosai yadda ya kamata, to wanka ya wajaba gare ta. Wannan a fiƙihu. Amma a sharhin wannan littafi Ashal Madarik an ce an dai so ta yi wanka, amma ba wajibi ba ne gare ta, ba wajibi ba ne gare ta, saboda abin yana da wuyar faruwa. Tsalgin mani daga waje shiga al'aurata har ita ma ta yi mani yana da wuyar faruwa, ko yana da wuyar faruwa. So da haka inda ya shiga, mustahabi ne ita ta yi wanka kawai shine. To wannan su ne abubuwa guda biyu wanda ke wajauta wanka: fitar mani ko kuma mutum ya sa jikinsa a cikin jikin mace, ko da kan kuidunsa ne, wanka ya wajaba. Wanƙita damil haid. Sannan abu na uku wanda ke wajabta wanka shine idan jinin haila ya yanke ma mace. Jinin haila ya yanke ma mace, to wajibi ne ta yi wanka. Mun gane ko? Wannifas, abu na huɗu wanda ke wajabta wanka shine nifasi, wato yankewar jinin biki. Idan ta haihu jininta ya ɗauke, shi ma wajibi ne ta yi wanka kamin ta fara ibada, domin shine tsalkin da za a yi. Mun gane ko? Saboda yanzu ba ta da tsalki tun haihuwar da ta yi sai lokacin da jini ya ɗauke. Kamar mai haila ba ta da tsalki da zaran haila ta sauka sai lokacin da haila ta ɗauke. To sannan wanka Sai a yi wanka, sai a ci gaba. An buɗe hanyar ibada ta yau da kullum kenan. Duka duk abin da aka sharɗanta tsarki a cikinsa, idan an yi wanka, alhamdulillah, yanzu sai a ci gaba da yinsa. Wa khurujul walad fa in lam tara dama. Abu na biyar wanda ke wajabta wanka shine khuruj walad. Mace kawai ɗa ya fito mata, kawai ila ta yi ɓari, kawai haihuwa ta zo mata ba shiri, ko ta yi ɓari, to shi ma yana wajabta wanka. Mun gane ko? Shine abu na biyar wanda ke wajabta wanka. Wa illam tara daman, ko da bata ga jini ba, wanka ya wajaba gare ta. Ko babu jini, inda ɗa ya faɗo a sanadiyar ƙila wani abu, miscarriage ko kayan nauyi ko wani abu haka dai wahala, dole ɗa ya fito cikin aka sake shi, to wanka ya zama wajibi gare ta. To wannan su ne hanyoyi guda biyar. Wa islamul kafir, na shida shine idan kafiri ya musulunta, wajibi ne ya yi wanka. Kafiri an ne wanda baya sallah baya salati, sai yau ya zo ya ce ya musulunta, zai karɓi musulunci, to wajibi ne ya yi wanka, saboda cikin najasa yake, baya da tsalki, to sai ya wankan tsalki domin shiga addinin musulunci, shi ake so. Kuma wannan ya tabbata tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai mutanen da suka musulunta, Annabi ya ce su je su yi wanka. Kawai misali, akwai wani da ake kira Qais bin Asim, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce je yi wanka. Akwai wanda ake kira Sumamatun Asal, shi ma ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce je yi wanka. Bal ma akwai wanda ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce je yi aski, ya ce alqi anka sha'ar al-kufr, ka jefar da gashin kafirci, ka je ayi aski. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, a je ayi aski. To kaga aski abu ne wanda ake so ga wanda ya musulunta ya yi aski. Ta abubuwa guda shida kenan. Wasu suna ƙara da wankan gawa, suna cewa wajibi ne wankan gawa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iksilnaha salasan aw hamsan aw aksara min zalika in ra'aytun zalik. Wato ku yi mata wanka, a yi mata wanka wuturi kamar uku ko biyar ko bakwai in kun ga haka yayi. Kuma akwai wani mutum a Arfa ya yana kan dabbarsa da ihraminsa, kamar yadda ya zo a hadisi Abdullahi bin Abbas, sai ya faɗi dabbar shi, wa qasatu dabatu, dabbar shi ta take shi, dabbar shi ta kada shi kuma ta take shi, sai ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iksiluhu wa kaffinuhu fi thawbayhi, ku yi mai wanka sannan ku yi mai likkafani da wannan tufafin na harrama. Tufafin guda biyu dama su ne ake sa a Maka ko maɗauri da mayafi. Sai aka ce a mai likkafani da su, kada a sa turare, kada a sa mai komai. Za a tayar da shi ranar kiyama mulabbiyan, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Haka za a tayar da shi ranar kiyama. Yadda ya mutu da wannan yanayin, haka za a tayar da shi. Allah ya karɓi shahadar mu. To wannan su ne abubuwan da ke wajabta wanka. Wa yujzihi inda i'tiqadihi qabla talaffuz bima bihi, qabla talaffuz bihi yanwi raf' al-janaba. A mala ya ce yujzihi inda i'tiqadihi, niyya ta ishe shi ga wankan da zai yi a lokacin da ya yi itikadin wanka, ya kudurta zai yi wanka na musulunci, qabla talaffuz bihi, kamin yayi lafazi da shi ya ce yayi niyyar wanka. Wannan kudurin da yayi na wankan shiga musulunci ya ishe shi, kuma shine niyya. Wato yanwi raf'al janaba, yayi niyyar ɗaukake janaba, saboda shi kafiri ka san bai wankan janaba ko babu ruwan shi, ba ruwan shi, ko mafalki yayi ko ya sadu da iyalinsa ko me yayi, sai dai ya wanka ya makilin ya fita. Bai san wankan janaba ba kwata-kwata, saboda addinin da yake in har mai addini ne ba a wankan janaba. In ko ba dama an ne to dama shi bai san waɗannan abubuwa ba. Wasu annan kaga ko sutura sai an koya musu sa sutura haka, sutura wannan tufafi.
Sai an ba su, suna cikin ganye da wasu baƙaƙen tufafi irin na tsafi ko na al'ada haka, shi suke sawa, shi suka sani. To sai ya niyya shiga musulunci kuma ya wanka da wannan niyya ta ɗaukake janaba. Wata in kun lura da an fi shiga musulunci, musulunci ya fi shawa. Yanzu saɓaninmu sai ya sama waɗanda ba musulmi ba suna gudun musulunci, saboda mun ƙi zama ɗaya. Wannan ya zagi wancan, wancan ya zagi wannan, kalima ta kasa zama ɗaya tsakanin junan to me zai ba shi shawa a waje? Babu, babu. Sanin suna da fastoci wanda ke cinna musu wutar ƙiyayya ga musulmi a wurin services da ake koyo shi, suna hura wutar su ƙi musulmi, su ƙi musulmi, su ƙyamace su, kada ku yadda da su a manyan cecunansu da kuma ƙananan cecunansu, haka suke yi. To sai yasa suka rarrage, amma har yanzu ana samun ɗaiɗaiku waɗanda Allah ya sa suna da rabo ga addinin musulunci, mata da maza, kuma suna karɓa addinin musulunci a wurare da dama da dama suna karɓa. Fa'in adima ilma tayammam, idan shi wanda ya musulunta ya rasa ruwa, to me hukuncinsa? Yanzu ya musulunta kuma yana son ya fara addini kuma babu ruwa, me za a yi? Sai ya taimama. Koya mu yadda ake taimama, sai ya taimama. Alhamdulillah, in ya taimama shikenan har a samu ruwa. Da an samu ruwa sai ya wanka. Kamar ya zo ya musulunta yanzu babu ruwa wurin nan, sai mu ce je ya taimama. Aka samu ruwa gobe ko ya koma gida mu ce mai ya wanka, sai a bada wani wanda zai karantar da shi ya yi wanka. In ya yi wanka, bayan ya yi shahada, an ba shi shahada, akwai sallah wadda ake regularly yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Sannan akwai tsalki regularly wanda ake yi, akwai alwala, akwai sallah, akwai mene, duk sai a gwada mishi a hankali a hankali har ya koya har ya iya. Wannan shine aikinmu. Ta Allah ya ƙara musulunci ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya ƙara ɗaga musulunci akan addinin kafirci. Allah ya karya masu a musulunci zagon ƙasa. Wannan shine ƙarshen karatunmu, domin a nan ne babu ya tsaya. Sai wani darasi na gaba insha Allahu sai mu ci gaba daga inda muka tsaya, kuma da yake lokacin sallah ya riga ya yi. Na'am, na'am.
Kamar samari masu wasa.
Eh, samari masu ne?
Masu wasa da al'aurarsu.
Eh.
Har su kai wajen
Ok, wani ya tambaya ya ce menene hukuncin samari masu istimna'i, masu jawo mani da gangan? Mutum ya ɗora wasa da al'aurarsa, yana wasa da al'aurarsa, yana wasa da al'aurarsa har ya yi mani. Shi ma wanka ya wajaba gare shi, kuma ya yi abin da zai kawo mishi ciwo a lahiyarsa. Abin da aka ce je ya aure, ai ba maza ɗaya ka yi ba, mata ma suna yi. Mata suna yi, suna amfani da wasu abubuwa suna sawa a gabansu, suna sawa suna fitarwa, suna sawa suna fitarwa, sai sun yi mi, sai sun ga sun yi mani. To shi ma saƙo suke yi, sabon Allah suke yi, su je su yi aure. Shi ne, kada su tsaya jiran miji sai ya zo, su su nemi mijin da kansu mana. Kana jiran gaibu? Shi in yana son ki zai neme ki, to ke ma in kina son shi ki neme shi mana. To mu ba mu yin haka nan, ki neme shi sai a rage. Ke ga wanda kike so sai gaya mai kina da shawa, kina da ra'ayin shi, amma aure. Alhamdulillah, sai a rage a hankali. Wani ce aikawa ta kai, eh to ta aika mana. Ko ta aika ba, yanzu ga wayoyi sun yawa, sai ta kira da waya. Ba sai ta faɗi sunanta ba, in bai yi ba sai ta faɗi sunanta ba. Tana iya faɗin sunanta kuma, ita ce wance ta gan shi dai tana shawa shi gaskiya, saboda haka ta kira shi domin ta sanar da shi. In kuma magana ba ta yawa ba akwai text ba, text message, sai ta mai text message cewa tana da ra'ayin aure da shi. Ko in aka yi haka shi kenan, kaga alhamdulillah, haka ake so. Da an yi haka alhamdulillah shi kenan. Ta saboda haka samari su tashi su yi aure, in ba su aure su yi azumi. Haka an ka ce, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj.
Wa man lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Sai azumi, abin da ake so kenan gare shi. Wannan shine, na'am.
Na biyu malam, masu wasa da Masu wasa da yadda nan da aka busa.
Eh. Okay.
Ita ma wasu na amfani da ita.
Wani ya kawo ya ce to ai akwai masu ma zina da ɗayan roba. Ɗayan roba sai a busa mata iska a mai da ita mace butun-butumi patent. Bebin roba sai ya busa mata iska sai ta zama mace full, sai ya ɗora saduwa da ita. Shi ma saɓo yake yi, saɓon Allah yake yi, domin ga mata kawai aka ce a sadu da su, shi kuma yana saduwa da ɗayan roba. Kaga ya kauce, ya kauce. Saboda haka saduwa da roba bai da kyau, shi ma ai zina ce, zina ce, saboda ya fitar da maniyin shi a cikin fajarin da bai halatta gare shi ba, domin sun yi mata farji ita kanta, komi kamar yadda mace haka take, shi ma bai da kyau. To me zai hana ya je ga matansa? Yana iya sayan ɗaya roba, bai iya aure.
Su malam ana kasuwar duba fastoci suna
Eh. A hawa, to bayin aure ya huta gaba ɗaya, sai ya aure. Tsada gare shi, kuɗi gare shi, ko ya kai kamar aure kenan. To kajiya da sayan ɗaya roba, bebin roba da aure duk kuɗi guda ne, duk kuɗi guda ne. To me yasa bayin auren ya huta tunda duk kuɗi guda ne? Eh, ga bil adam da yawa, ga mata nan sun yawa, ana neman yadda za a rage su. Ko a wani gida za ka same su da yawa yawan gaske. Ya zo su yi aure da Allah, su rabi da wannan hanya ne. Allah ya kare mu da hanyar shaitan. Duk dai wannan hutuwatu shaitan ne, hutuwatu shaitan kuma Allah ya hana mu biyayya ga hutuwatu shaitan. Ya ce la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ai daga ɗayan roba sai ɗayan mace ta hanyar zinan, haka ne, haka abin zai faru. To Allah ya kare mu. Na'am. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وسل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.